Jama'a, barka da warhaka daga nan BBC, ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗin cewar rage yawan sojojin kiyaye zaman lafiya a Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo na iya janyo ƙaruwar tashin hankali a ƙasar. A ranar Lahadi ake sa ran jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu za ta zaɓi shugabanta, wanda shine zai maye wato gurbin shugaba Jacob Zuma. A Najeriya kuma an gudanar da wani wasan ƙwallon ƙafa da ya haɗa da tsofaffin gwarzayen 'yan wasan Afirka don tara kuɗin da za a taimaka wa 'yan gudun hijirar Boko Haram. Kotun ICC ta biya diya ta dala miliyan 10 ga yaran da madugun yaƙin nan na Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo Thomas Lubanga ya ɗauka aikin soja. Wannan ne karan farko da kotun ta biya yara irin wannan diya. A 2012 ne dai kotun ta ICC ta samu Lubangan da laifin sace yara da shekarunsu ba su gaza 11 ba. To a halin da ake ciki kuma, har yanzu ana ci gaba da faɗa a lardin Kasai na kudancin Kongon tsakanin dakaru masu goyon bayan gwamnati da 'yan tawaye. Majalisar Ɗinkin Duniya kuma ta yi gargaɗin cewa shirin da ake yi na rage yawan sojojin kiyaye zaman lafiya a ƙasar zai iya haddasa ƙaruwar tashin hankali. Ga dai rahoton Abdullahi Bello, wasu hotunan za su iya tayar da hankali.
Rana bayan rana gaskiya na ɓacewa, to amma masu sintirin Majalisar Ɗinkin Duniya sun san inda aka binne gawarwakin. Ɗaya daga cikin kabura 87 na jana'izar bai ɗaya da aka sani a Kasai. Wasu ƙasusuwa a nan, in ji sojojin, alamun ta'asar da aka aikata. Tufafin waɗanda suka mutu, mutane aƙalla 3,000 ne aka kashe ta harbi da sara da kuma duka har lahira. Mun haɗu da wata mata wadda ta ce ta ga zuwan soji, mun kuma kare ta.
Sojoji na binne gawawwaki, mun ga inda suka tsaya da kuma inda suka gina ramin jefa gawawwakin. Wasunsu yara 'yan shekara 12, ba sojin sa kai kaɗai suka kashe ba, har ma da mutanen da basu ji ba basu gani ba.
A wannan cocin a garin Shikafa, BBC ta haɗu da ɗaruruwan mutanen ƙauyukan da suka tsere wa rikicin daga sojin sa kai masu goyon bayan gwamnati da suka fito daga wata ƙabilar.
Na ga mutane da adduna da bindigogi da sauran makamai. Sun yi ta sare kan mutane da datse musu hannuwa da ƙafafu da kuma farke musu ciki. Dole na hau ta kan gawarwaki don in tsere. Ina da 'ya'ya huɗu, amma da ɗaya kawai na tsira. An kashe sauran ukun.
Gwamnati dai ta musanta sojoji sun aikata manyan laifuka a kan jama'a.
We are facing
Muna fuskantar farmakin 'yan ta'adda daga can. Ba mu ga wani bambanci tsakanin waɗannan mutane da 'yan Boko Haram da kuma Al-Shabab ba.
A Kasai, runduna ɗaya ce kawai ta tsaya tsakanin tatsar jama'a da gwamnati da sauran sojin sa kai daban-daban ke yi. To amma Majalisar Ɗinkin Duniya na cikin matsi. Tana da sojoji ƙasa da 20,000 a ƙasar da take da girman kashi 2 cikin 3 na yammacin Turai. Kuma ko da wannan runduna ana rage ta saboda Amurka na rage kuɗin tafiyar da ayyukan kiyaye zaman lafiya. Me za a iya cimmawa da dakaru kalilan? A Kasai, a inda ake jefa matattu cikin kogi da rufe su a cikin manyan kabura, babu wani zaman lafiya na hakika da za a kare. Sai dai ƙoƙarin kulliyomin na hana ɓarkewar yamutsi.
A can Afirka ta Kudu kuma, ana sa ran jam'iyyar ANC mai mulkin ƙasar za ta sanar da sabon shugabanta a ranar Lahadi mai zuwa a wurin babban taronta a birnin Johannesburg. Mutane biyu ne dai suka yi takara don maye gurbin shugaba Jacob Zuma, waɗanda suka hada da tsohuwar matarsa Nkosazana Dlamini Zuma da kuma mataimakin shugaban ƙasa Cyril Ramaphosa. Ga dai rahoton Sa'adiya Umar Tahir.
We are ready for any disruption, if that's what you mean. We are ready. Yeah.
Rashin tabbas ga makomar ƙungiyar ƙwatar 'yanci mafi tsufa a Afirka. Rahotannin cin hanci da nunin son kai da kuma kwasar dukiyar ƙasa sun dabaibaye ANC. Ko sabon shugabanta zai iya sauya lamura a cikin jam'iyyar? Masu sharhi dai na ganin babban ƙalubalen sabon shugaban shine a ɗinke barakar da ke cikin jam'iyyar. Ɗaya daga cikin manyan 'yan takarar shugabancin dai mace ce, Dr. Nkosazana Dlamini Zuma, tsohuwar shugabar ƙungiyar Tarayyar Afirka.
Well, I do think that she has a decent
Na san cewa ta yi ƙoƙari a matsayin minista a ma'aikatu daban-daban.
I am in charge of
Fairly or unfairly.
Da gaske ko akasin haka, dangantakarta da shugaba Zuma da kuma ƙinta na nesanta kanta da shi na nufin cewar kenan ta gaji dukkanin matsalolin siyasa.
Baya.
Ga nan akwai mataimakin Mr. Zuma, mataimakin shugaban ƙasa Cyril Ramaphosa, tsohon shugaban ƙungiyar ƙwadago wanda a da yake zaɓin Nelson Mandela akan babban aikin.
I do think that he's quite
Ina jin mutum ne mai sauraron ra'ayoyin jama'a, ya iya magana, sannan yana da kwarjini. Wasu a ƙungiyar ƙwadago sun ce ya janye kansa daga gare su a lokacin da ya zama hamshakin attajiri.
Duk dai wanda ya lashe zaɓen to shine zai zama ɗan takarar jam'iyyar ANC a zaɓen shugaban ƙasa na 2019, mai yiwuwa kuma shugaban ƙasar na gaba.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata kotun soja a Najeriya ta yankewa wani soji hukuncin kisa bisa bindige wasu fararen hula biyar ba tare da shari'a ba a jihar Borno, inda sojojin ke yaƙi da ƙungiyar Boko Haram. Kotu ta kuma yankewa wasu ƙarin sojojin hukuncin ɗauri. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama dai yana zargin sojojin na Najeriya da keta hakkin ɗan adam. Jam'iyyar ZANU PF mai mulki a Zimbabwe ta zaɓi shugaban ƙasar Emmerson Mnangagwa a matsayin shugabanta kuma ɗan takara a zaɓen shugaban ƙasa na baɗi. A lokacin babban taronta, jam'iyyar ta kuma kori matar tsohon shugaban ƙasar Grace Mugabe. Mr. Mnangagwa ya sha alwashin cewa jam'iyyar ta ZANU PF za ta mutunta tsarin demokradiyya. A Najeriya an fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kano Pillars da tsaffin gwarzayen ƙwallon ƙafa na nahiyar Afirka don tara kuɗin da za a tallafa wa 'yan gudun hijirar rikicin Boko Haram. Fitattun gwarzaye irin su Nwankwo Kanu da Alhaji Diouf na cikin waɗanda suka yi wasa, inda ƙungiyar ta Kano Pillars ta samu nasara da ci 2-1. Ga dai rahoton Ibrahim Isa daga Kanan.
'Yan wasan sun amsa kira ne daga ɓangarori daban-daban na nahiyar Afirka, kana suka haɗa tawaga guda don yin wasa mai manufa ɗaya. Duk da cewa shekaru sun fara kama galibinsu, 'yan ƙwallon waɗanda ciki har da tsofaffin gwarzaye na nahiyar Afirka irin su Nwankwo Kanu na Najeriya da El Hadji Diouf na ƙasar Senegal sun nuna wa duniya cewa har yanzu tauraruwarsu bata kammala dishewa ba. Sai dai 'yan magana kan ce mai laya kiyaye mai zamani. Don haka 'yan Kano Pillars waɗanda suka taɓa lashe kofin gasar Premier Najeriya su ma sun kare kambunsu ta hanyar nuna wa mazan jiyan cewa lokacinsu ne. Kano Pillars dai ta samu nasara a wasan da ci 2-1, amma saƙon da wasan ke isarwa ba na gano wanda ya yi kaye ko wanda aka kayar ba ne, ko ba komai dama ce ta sada zumunci tsakanin gwarzayen da takwarorinsu, sannan a ɓangare guda sun samu sukunin yin cul da cul da dubban magoya bayansu.
Wasa ne na farin ciki, wasa ne na nishaɗi wa mutane, amma kuma a wani wuri wasa ne na haɗa kuɗi da za mu yi ma 'yan gudun hijira ɗan ƙaramin tsaraba da za a samu a ba su.
'Yan gudun hijirar da rikicin Boko Haram ya raba da gidajensu dai na da tarin matsaloli, don haka masu taimaka musu sai dai kowa ya duba irin abin da zai iya.
Burinmu muna son mu tallafa ma yara 'yan gudun hijira, yara wajen 100,000 dangane da ba su maganin tsutsan ciki da kuma saman masu abincin gina jiki.
A Najeriya dai akan shirya gidauniya iri-iri duka da nufin tallafawa masu gudun hijira, amma za a iya cewa wannan ne karan farko da gwarzayen ƙwallon ƙafa daga sassan nahiyar Afirka suka yi gangami don agazawa ta hanyar taka leda tare da nuna irin tasirin da ƙwallo ke yi wajen ɗinke duniya. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
To a sarwan labarin wasannin kuma, hukumar FIFA ta gargaɗi hukumar ƙwallon ƙafar Ispaniya da ta daina bari ana yi mata katsalandan bayan wasu ƙungiyoyin gwamnati biyu sun nemi a sake yin zaɓen shugaban wato hukumar. A halin da ake ciki kuma, FIFA ta haramta wa shugaban hukumar ƙwallon ƙafar Brazil Marco Polo Del Nero shiga harkar ƙwallon ƙafa bisa zargin cin hanci da rashawa. To za ku samu duka waɗannan labaran ne a shafinmu na intanet wato bbchausa.com. To ƙarshen shirin kenan, a madadin kowa da kowa ne Alhaji Joru Kulibali yake fatan mu kwana lahiya daga nan London.